Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. Yau kun gani da rawani Tuareg na na hito, amma wata magana ce daban ta rawanin nan, amma za mu dawo daga baya. Yau cikin labarinmu na cewa ƙungiyar AES ta hiddo bayani mai ƙarfi a bisa harin da aka yi a Niamey. Sannan mun gani Union Africaine su ma sun hito sun goya ma Niger baya, amma makwabta 'yan cikin gida ECOWAS har yanzu shiru. Zancen dai rawani, yau babu ɗan Nijar king da bai san menene tarihin rawani ba, wanda kuma bai sani ba sai ya san da cewa rawani al'adu ne na mutane wanda suke cikin desert, nomad. Abu ne wanda saboda yanayin rayuwa a cikin desert sai ya zamanto cewa nomad kinmu, Tuareg da wasu ma bin har Larabawa da Tubu suna sa rawani saboda iska ko saboda ƙura ko saboda sanyi a yanayin gefen da suke rayuwa a cikin shi. Kuma abu har da aka kwana biyu ya zamanto cewa al'adu ne, alama ce wanda a duka duniya ana zancen rawani, ko a Niger, ko a Mali, ko a Algeria, ko a Chad, ko a Libya, tsakanin ƙabilu na Tuareg da Larabawa da Tubawa, har ma ya kai abun ya isa mana gaba ɗaya. Yau duk wanda wai zai hito ya riƙa cewa rawani yana da wata manufa daban, musamman ma yau muna maganar Niger, to mutum ne ya san da cewa jahili ne a tarihi na al'adu a ƙasarmu Niger da ma yankinmu gaba ɗaya na al'adunmu da suke tafiya. Abu ne da ya kamata mu yi alfahari da shi, kuma in mun samu chance daga lokaci zuwa lokaci muna ɗarwa. Sai ku gaya mini ya kuka gani rawanin nan, ya yi kyau ko kuma dai in je a koya mini. Sai zancen AES. Bayan harin da muka gani aka kai a Niamey, kuma alhamdulillah bayan nasara mai kyau da sojawanmu suka yi, ƙasashen AES da sunan Confederation sun hiddo bayani mai ƙarfi, suka yi cir da Allah wadai a wannan hari da aka kai a Niamey. Suka ce hari da aka kai ma hilin jirgi da ma base San'en hari ne wanda an nemi a ɓata wuraren amma na yau da gobe na rayuwar mutane a aeroport inda akwai civil, wanda zai taɓa rayuwar mutane kuma ya taɓa kasuwancin mutane. Suka ce dukkan mutanen nan wanda suka zo suna goya ma 'yan ta'adda baya, ko masu ba su makamai, ko masu ba su labari, ko masu tallafa musu ta hanyar harkokin politik, ko ma wane ne, ƙasashen AES suka ce mutanen nan za su suma ja sakamakonsu. Ƙasashen AES da sunan shugaban ƙasanta na Confederation, Captain Ibrahim Traore, suka ƙara jinjina da goya ma Nigerian baya, suka kuma yi ma sojawanmu na Niger felicitation na barka na cin wannan nasara da suka yi. Ƙasashen AES suka ce a wannan tafiyan da ake yi ta neman yaƙi da ta'addanci, su dai ƙasashen AES sun tashi tsaye kuma sun rantse, sun ce babu gudu babu ja da baya sai cimma ɗan ta'adda, kuma suka ja kunnen duka ko wasu ƙasashe ko wasu 'yan siyasa ko wasu association wanda suke tallafa ma 'yan ta'adda. 'Yan AES suka ce su ma za su maida. Bayani ne mai ƙarfi wanda AES ta hiddo. Bayan shi sai muka gani su ma Union Africaine sun hiddo bayani mai kyau wanda su ma suka ƙara goya ma 'yan Nijar baya, kuma suka yi da Allah wadai da wannan harin na AES. Kuma Union Africaine suka nuna cewa suna tare da ƙasar Nijar da ma ƙasashen na su region don a kawo ƙarshen wannan yaƙi da ta'addanci, abu wanda ya addabi kowa. ECOWAS shiru, ba mu gansu ba, ba mu ji labarinsu ba. A ce a siyasance, ECOWAS sun ce yanzu da aka yi AES da aka yi ECOWAS, su za su riƙa yin mu'amala musamman ma wurin tsaro. Mun gani ECOWAS da ta hito ta ce ta ma zaɓi manyan ma'aikata wanda za su riƙa tattaunawa tsakanin ƙasashen AES da ƙasashen ECOWAS don musamman ma a diba a gyara wurin tsaro. Yau ECOWAS kusan kwana 4 da aka yi wannan hare-hare har yanzu shiru. A ce makwabcinka da yake kusanka kullum a baki yana ce maka ka zo mu zamna, ka zo mu gyara, amma in wani abu da gaske ya same ka sai ka ga ya ɓace kamar ya mutu. To gaskiya ECOWAS abun dibawa ba ne. Alal aƙal Union African sun hido sun yi bayani, kuma bayani na goyon baya, kuma bayani na Allah wadai da wannan mugun abu. Amma ECOWAS ta yi har yanzu suna jiran a ba su umarni sannan su hido da bayani, ko kuma masu gidan nasu, tun da daman su ne Faransan take jagorantakan ECOWAS, sun ce musu kar su hito su yi wani bayani, tun da daman ai su ba su so sojawan mu su yi nasara ba. Amma gaskiya kullum ita ce take nasara. Sojawan mu suka yi fatattaka da wa'innan 'yan ta'addan, kuma ana nan an kama wasu suna nan cikin wahala, ana yi musu tambayoyi a kwakule duka.
Labaran su su ma ta yi a tashi da su. Kuma menene yake faruwa? Bayani ne na kirki mai ƙarfi da ƙasashen AES suka hiddo. Kuma insha Allah, insha Allah dai kam daga komandankin sojawan ƙasashen AES ya ce cikin satuttukan nan za su yi aiki na yaƙi da ta'addanci, kuma ƙasashen AES za su ji labari mai daɗi na nasarar sojawanmu na duka AES, ba ma Nijar kaɗai ba. Wannan shine cikin bayanin da AES suka hiddo na cir da Allah wadai da wannan harin da aka kai a Niamey da su ma kuma amma Union African Chadi, ƙasar Chadi ita ma mun gani ta hito ta goyi bayan ta. Amma 'yan uwa sai da yawo kamar yadda suka saba, suna jiran sai Macron ya ce musu su yi, ko kuma sun so su yi amma ya hana su, kuma dole su bi umarnin shi. Allah ya kawo mana tsaro, Allah ya kare ƙasashenmu, Allah ya ba sojawanmu kullum zaman lafiya. 'Yan uwa kuma idan ba ku da rawani ku je ku nema. Da Allah ku ƙara gaya mini idan ɗaura shin haka ne na yi ko kuma ina buƙatan in je a gyara mini. Sai mu haɗu da ku da sauran labaran insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.